Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM NIPS FDC CFR, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Mamman Dauda PSC Daga, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta wata Kano mai albarka, da kuma aiki kafaɗa da kafaɗa tare da sauran jami'an tsaro da al'umma. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani, dama babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa ya ba da umarni akan cewa tsaftace wato ko ina da ina. Haka zalika na 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ba ta tsaya a baya ba don ganin cewa an tabbatar da cewa an yi zaɓe lafiya lau. A kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni 'yan sandanmu na Operation Restore Peace, wato na kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba CSP Bashir Musa Gwadabe, an kai ga nasarar kama waɗannan matasa da kuke gani su 45. An kama su wato a cikin sati ɗaya da laifuka daban-daban, wanda laifukan sun hada da wato barayi wanda suke tsallaka gidajen mutane su ne musu sata, barayin babura, wanda ga babura nan kun gani a nan, wanda har yanzu ba mu samu masu ba. Wato ga wannan keken ɗinki ne da kuke gani, ga kuma wato ƙwaya nan, dilolin ƙwaya gaba ɗaya mun kama su. Ga kuma dama wanda suka damu mutane masu kwacen waya, ga su nan mun samu makamai da dama, wanda a kayan nasu wato ga abubuwan da muka samu, har da tsani da suke amfani da shi wajen tsallaka gidajen mutane, ga janareto, wannan waya kuma cikin makaranta aka shiga wato aka sato ta. To duk ga su dai kuna ganin su a cikin nan, daga barayin waya sai masu ta'ammali da kuma sai da kaya miyagun ƙwayoyi, wanda gashi nan mun samu ƙwaya kala-kala a wurinsu, ga su nan kama daga fara, tabar wiwi, madarar sukudai, duk dai ga su nan, kodin da sauransu. Haka zalika a cikinsu akwai barayi da suke tsallaka gidajen mutane da makamai su musu sata, da kuma 'yan fashi, wato masu tsare hanya su yi wa mutane kwacen abin hawa da sauransu. Ga su dai gaba ɗaya. Yanzu haka kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni wato domin a gudanar da binciken kwakwab a kansu, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Wannan farauta da kuke gani ana yi tasu ya biyo bayan zaɓe da yake zuwa, don ganin cewa an tsaftace jihar Kano da duk wani nau'i na daba da kuma 'yan daba. To ga dai OC a kusa da ni wanda zai mana bayani a ina da ina aka kama su kuma ya abin yake. To a mai girma OC, yanzu waɗannan matasa ya suka zo hannu ne?
To, na farko, lokacin da suke aikata laifi, al'umma mun ba su nambobinmu cewar duk abin da suka gani bai dace ba ko sun ga wani yana aikata laifi, a yi maza a kira mu. A irin wannan kiran da al'umma suke mana shine muka samu waɗannan matasa suna aikata laifi. Na biyu kuma, mukan bi inda muka san suna taruwa suna shaye-shaye ko suna sai da miyagun ƙwayoyi, mukan je wannan wurare don mu tabbatar da cewa ko ina da ko ina a cikin jihar mu, insha Allahu, mun tabbatar mun fito da ɓata gari, mun kama su, mun yi abin da ya dace.
To alhamdulillah, Allah ya biya ladan wannan aiki. Kai taso, ɗan ƙaramin nan taso. Kai wancan dogon mai zara harshe nan fito. Eh, fito. Ga wani can, kai ma fito da mai, ga wani mai gemu nan shi ma ya fito. Eh, ku biyun ku zo gaba ɗaya. Duka kai ma zo. Ku tsaya nan, ku hau layi a nan. Kowa zai gaya min a taƙaice me yayi. Sai ku wakilci sauran. To ai kai kun yawa, bari an fara da kai. Kai mun magana da ƙarfi, me sunanka?
Sadiq Kasim.
Na'am?
Sadiq Kasim.
Shekaru?
17.
A ina kake da zama?
Sani mai nage.
Kai, nan Sani mai nage? Ta, to ga ka a Antidaba, laifin me kai aka kamo ka?
Kwacen waya ne.
To ba mu labarin yadda kuke yi.
Mu biyu ne muka je muka kwacen waya.
Da me kuka yi kwacen wayar?
Wuka.
A ina?
Cikin nan tsallake Rano.
To kun samu wayar kuma?
Eh, mun samu wayar.
To ya kai kuka zo hannu?
Biyo mu aka kama mu.
To Allah ya kiyaye. Kai amma kusa da Antidaba tsabagen baka da hankali? To me sunanka?
Abdullahi Magaji.
Kai kallo ni mana.
Abdullahi Magaji.
Har da wani gemu. Shekarunka nawa?
22.
A ina kake da zama?
A Gyaɗi-Gyaɗi.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me kai?
Sata ne.
Satar me?
Satar keken ɗinki.
Keken ɗinki. A ina ka sato?
A can Gyaɗi-Gyaɗi ne.
Wancan abun hawan?
Tsani.
Tsani na waye?
Nawa ne.
To shi wani irin aiki ake da shi?
A shi dama a gurin namu yake aji.
In ta kama.
Ya ɗakin mu ba.
Suna?
Ado Ali.
Shekaru?
18.
A ina kake da zama?
Tudun Wazirci.
To kai aika ma bata sake ka ba. Me laifin me kai?
Sata ne.
Satar me?
Waya.
To. To Allah kiyaye.
Sunana Saifullahi Musa.
Shekaru?
21.
Unguwa?
Kuntau.
To me ka kunto aka kawo ka nan?
Waya ce na fita gwangwan na same ta na ɗauko.
Kawai ka sata kai ka sata ko ka ɗauko?
Ɗauko ta ne.
A ina?
A cikin BUK.
Taka ce?
Ba ta
To kai in ka ɗauko kayan da ba naka ba me kai kenan?
Ni sata.
Aha. Suna?
Halifa Tsara.
Shekaru?
22.
A ina kake da zama?
Rimin Kebe.
Me kai?
Taba nake saida.
Kake?
Nake saida.
Kai? To.
Abubakar Shitu.
Shekaru?
22.
Unguwa?
Ja'in.
Me kai?
Wiwi nake siyarwa.
To. To. Suna?
Ɗahiru Muhammad.
Shekaru?
30.
Unguwa?
Bunkure.
Laifi?
Taba nake siyarwa.
A ina kake sayarwa, nan cikin gari ko abun kuran?
Abun Kure.
Tun daga can aka kamo ka?
Eh.
To alhamdulillahi, kun ji dai abin da suke faɗa. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda jihar Kano CP Mamman Dauda PSC Daga ya ba da umarni da zarar an kammala binciken kwakwaf za a gurfanar da su a gaban kotu. Muna amfani da wannan dama mu yi godiya ga al'ummar jihar Kano akan cewa duk inda suka ga wani motsi ko hanzari wanda ba su yarda da shi ba, musamman na irin waɗannan 'yan ta'adda, a yi ƙoƙari a sanar da 'yan sanda. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Jama'a, assalamu alaikum.